لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na musamman a kayan aikin hajji. Taken sunan shirin, mu fahimci aikinmu na hajji. Ma'ana wannan abin dukkan wanda zai aikin hajji ko umra yana da muhimmanci a ce ya saurari wannan darasi, domin shine zai taimaka masa ga ginshikin asalin aiki din. Shi aikin hajji ba kamar sallah ba ne. Wanda duk ya iya sallah ya tashi daga iyayensa da kakanninsa ya iya yin sallah, zai iya yin sallah. Amma za ka rubuta littafin aikin hajji, amma in ka zo aikin hajji a aikace sai ka samu wanda ya iya aikace ya koya maka abin da baka san yadda za ka yi shi ba. So buƙatar maluma an fi son a samu wadda suka samu wannan bangarori guda biyu, sashin aikin sun iya sun yi shi, sashin kuma karanta shi sun karanta shi. So kai mai zuwa aikin hajji zai taimaka maka kai tsaye ka samu wannan abin, kuma ka yi amfani da wannan daman don ka iya ka cimma wannan abin. Ba tare da na tsawaita ba, ina da manyan malamai guda biyu waɗanda su ne za su jagoranci waɗannan shiri namu insha Allah. Da farko akwai babban malaminmu da kuma kun san shi, Malam Ahmad Tijjani Guruntum, wadda babban malami ne akan harka na karantarwa na yau da kullum. Sai kuma Malam Usman Aliyu, wadda shi ma kun saba ganin fuskarsa, hakika yana ba da guduma wajen karantarwa, musamman da azumin Ramadana idan aka samu wato wani matsala ko kuma wani ci gaba daga shi malam ɗin in ya ɗan tashi. So a taƙaice mai sauraro zai so ya san menene za mu fara da shi kai tsaye. Abin da za mu fara da shi shine tambaya ga shi Malam Ahmad Tijjani, wato a kayan abin da ya shafi matsalan shi aikin hajji, mai hukuncinsa da kuma falalansa. Gafarta malam, na zo gare ka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na san malam mai sauraro yana matse da ji daga gare ka akan menene hukuncin aikin hajji da kuma falalan aikin hajji.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa dama da ya ba mu na halartar wannan majalisi domin tattaunawa akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice. Kamar yadda malam ya ambata, wadda shiri ne da aka yi mishi take da ku kyautata hajjinku.
Insha Allah.
Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci.
Insha Allah.
Farali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta shi akan kowane musulmi da yake da iko na zuwa ya sauke wannan farali.
Gaskiya ne.
Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, wadda al-Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan waɗansu ginshiƙai guda biyar.
Na'am.
Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Na farko, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah. Wa iqamis sala, da tsayi da sallah.
Na'am.
Wa ita'iz zaka, da ba da zakka.
Na'am.
Wal Hajj, da aikin haji. Wa saumi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan.
Insha Allah.
Wannan hadisi ya tabbatar da cewa addinin musulunci an gina shi ne akan waɗannan ginshiƙai guda biyar, wadda daga cikinsu akwai aikin haji.
Gaskiya.
Inda za a rushe aikin haji, to an rushe musulunci ne baki ɗayansa.
Subhanallah.
Ya tabbata a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Na'am.
Allah ya farlanta wa mutane ziyartan ɗakinsa domin yin aikin hajji. Allah sai ce ga wanda ya samu iko. Sannan ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yake cewa ya ayyuhan nas qad faradallahu alaikum alhajj fahujju.
Na'am.
Annabi ya ce ya ku mutane, Allah ya farlantar da aikin hajji a kanku, ku wuce ku je ku yi aikin hajji idan kun samu iko.
Na'am.
Saboda haka aikin hajji farilla ne da Allah ya farlanta akan kowane musulmi da ya samu dama.
Na'am.
Sannan rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Kamar yadda muka faɗa, aikin hajji ɗaya ne daga cikin ginshiƙai guda biyar da aka gina addinin musulunci akan samala.
Na'am.
Na'am.
Kamar na san mai sauraro zai buƙaci jin menene falalan shi aikin hajji. Malam Usman Aliyu, na tabbatar bai wato ba zai kubce tunaninka ba game da irin falala da ake samu game da aikin hajji, musamman ga musulmi idan ya je ya aiwatar da aikin.
To, alhamdulillahi wahdahu la sharika la, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa masu sauraron mu. Kamar yadda malam ya yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan hukunci na wannan rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, ya bayyana mana hukuncin Allah game da wannan wato rukuni cewa farilla ne, wajibi ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kuma abu ne wanda yake mai falala akan duk wanda Allah ya bashi daman aiwatar da shi.
Na'am.
Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana cewa al'umratu ila al'umra kaffaratu lima bainahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umra zuwa wata umra abu ne da yake kankare tsakanin abin da ke tsakaninsu.
Na'am.
Sannan annabi ya ce shi kuma hajji wanda yake mabrur, wato hajji nagartacce wanda aka kiyaye dokokin Allah, aka kiyaye sabon Allah a cikinsa, aka yi yanda Allah yake so, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Salatu wassalam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa lahu jaza'un illa aljanna, bayi da wani sakamako sai gidan aljanna.
Na'am.
Wannan kadai ya ishi falala ga shi wannan aiki na hajji, wato ruku wannan aiki da ake kira aikin hajji.
Na'am.
Inda a ce babu wani abu da ya zo na falala sai wannan kadai ya isa.
Na'am, na'am.
Domin daman shine burin duk wani musulmi ya cimma samun wannan gida na aljanna.
Gaskiya.
To sai aka ce ga wani aiki da shi in har ka yi shi to bayi da wani sakamako sai gidan aljanna.
Ya aljanna. Haka ne.
Kaga wannan wani falala ne mai girma game da wannan aikin hajji.
Na'am.
Sai dai sharaɗin da aka sa ɗin, duk wanda yake son samun wannan dole ya ƙoƙari ya ga ya kiyaye sharaɗin.
Gaskiya ne.
Yaya hajjinsa za ta yi ta zamo mabrur?
Na'am, na'am. Eh, gaskiya ne.
Dole ne mutum ba wai kawai aje a yi hajjin ba ne shi ne, dole sai hajjin ya zamo nagartacce.
Na ji a dawo ba, gaskiya ne. Haka ne.
Hajjin nagartacce kuma suka ce shine almabrur, shine allazi la yukhalituhu ismun, shine aikin hajjin da ba a cakuɗa shi da sabon Allah ba,
Na'am. Na'am, na'am.
wanda aka gudanar da shi ta hanyar ɗa'a wa Allah da kiyaye dokokinsa da kauce ma dukkan wani abu na sabon Allah.
Na'am.
Sannan a wani hadisin har ila yau, Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata hazal bait, duk wanda ya zo wannan ɗaki na Kaba, falan yarfus, kuma bai yi rafasu ba, bai yi wani abu da ya shafi na sha'awa na saduwa da iyali ba, walam yafsuk, bai yi wani aiki na fasikanci na saɓan Allah ba, duk ya tsare wannan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raja'a ka yaumin waladatu ummu, zai dawo kamar radda mahaifiyarsa ta haife shi.
Na'am. Na'am.
Kaga zai dawo kenan, mahaifiyar mutum
Bai da zunubi ko?
Allah.
tana yawa tana haifansa ne bayi da wani zunubi tare da shi.
Zunubi, gaskiya ne.
So wannan suke nuna mana falalan wannan aiki na hajji.
Na'am.
Saboda haka aikin hajji bisa waɗannan dalilai takaitattu da muka kawo suna nuna mana falalan wannan aiki na hajji, kuma da buƙatar lalle a kiyaye sharuɗa ɗin da sauransu.
Na'am.
Duk wanda ya kiyaye Wa'annan sharuɗa aikin hajjinsa ya bai yi fasikanci ba, ya yi kamar yadda aka ce a yi, to bayi da wata sakamako sai aljanna.
Masha Allah.
Allah ya
Na san dai masu kallo da sauraro sun ji waɗannan kalmomi da su malam suka gabatar mana da shi. Kuma muhimmi ne ga duk wanda zai wannan aiki ya lura da abubuwan da aka gabatar masa da shi, hukuncinsa da falalansa. Wannan zai iya sa mutum ya samu karsashin yin aikin hajjin ko da bayi da niyya. Muna fata Ubangiji Allah zai mana jagoranci cikin wannan shiri. Wannan shine gaba na farko daga cikin abubuwan da za mu gabatar muku. Insha Allahu ku saurare mu nan gaba. Madadin shi malam, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum.
Alaikum assalam.